Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau ma dai kamar kowane mako ga mu a cikin wannan shiri namu na Ba Maraya Sai Rago. Kamar yadda yake a koyaushe, muna kawo muku shiri ne wanda yake ilmantar da ku, ya faɗakar da ku, sannan kuma ya zaburar da ku dangane da neman sana'a wacce za a yi dogaro da kai, wacce za ta rufa wa mutum asiri. A yau muna ɗauke ne da masu sana'a sai da ruwa, wato 'yan garuwa kenan, kamar yadda aka san sunan nasu usul. To, wannan sana'a ta sai da ruwa ita ma sana'a ce wadda wasu mutane ɗaiɗaiku suka dogara da ita kuma suka bi ta, ta zama musu a matsayin sana'a wacce za ta rufa masu asiri, wacce kuma za su iya dogara da ita don ci da kansu da iyalansu. Mafi yawanci waɗanda suke wannan sana'a, kamar yadda kowa ya sani, matasa ne, samari ne su ma ko kuma yara. Saboda dalilin da sana'a ce wacce take buƙatar ƙarfi, dole sai an samu saurayi mai jini a jika sosai sosai wanda zai iya gudanar da ita. Mun fara daga inda suke fara samo ruwan, mun fara da kuma wanda suke su ne manajojin gidan ruwa, waɗanda suke saida musu da ruwan, su kuma suke ɗaukowa suke rarraba shi lungu da saƙuna da inda ba a samun ruwa. Mun fara da wannan malam, wannan manajan, kamar yadda za ku ji mu yanzu za mu sada ku da shi insha Allahu. Saboda haka sai ku biyo mu don jin yadda manaja zai mana bayani yadda abin yake.
Salamu alaikum masu kallon mu. Ni dai sunana Habibu Usman Musa Kura, wanda aka fi sani da Ofisa, a nan wannan Yahaya Gusau Road. Wannan rayuwa ta haife na Kura, na ta na yi duk a makaranta da primary da secondary school duk na yi. Har na je School of Management Studies, na karanci national diploma a cooking. A cikin haka duk wata irin sana'a da zan yi in rufa kai na asiri, ta leburanci, ɗaukar kashi ne, ɗaukar kankare ne, foundation ne, duk na yi kafin Allah ya kawo ni kan wannan sana'ar da na zama manaja na sayar da ruwa borehole a nan Yahaya Gusau Road. Alhamdulillah. Wannan sana'a tamu ta sayar da ruwan ai borehole, wato za ka zo za ka sami guri tukuna kai haya, in kuma naka ne za ka samu masu haka maka borehole. Akwai hanya biyu: akwai na mota da take haka, akwai kuma tuka-tuka na ƙato ya sha ƙwaya, wanda ke kowanne borehole ne da za ka sa inji, ka sa somo jawo maka ruwa inda za ka ringa zubawa masu kura. A kura yana akwai mai 12, mai jarka 12, ana ɗauka ta a ₦30. Akwai mai jarka 14, ana ɗauka ta a ₦40. Akwai mai jarka 16, ana ɗauka ta a ₦50. Akwai mai jarka 18, ana ɗauka ta a 60. Akwai mai jarka 20, ita ake bawa a ₦70. Kuma muna idan ya kasance cewa fetur ya hau, in ya yi tsada, to mune musu ƙarin akan kowace jar, akan kowane kura ana musu ƙarin ₦10 10. Amma yanzu da fetur ya sauko, to muna ba su akan farashin naira 30, 40, 50, 60, 70. Kuma wannan garuwa tana da rufin asiri fiye da yadda duk mutane suke zatanta, domin a gurinmu in jarka 16 za mu baka ita a ₦50, za ka je ka sai da ita a ₦320 ko 300. Ka ko babu wata sana'a za ka zo ka sa 50, ka tura ka je ka samo riba kawai ta ₦270 a wannan zamani. Kuma duk rufin asirin da kake so, in dai za ka yi tattali, to an gama, ba abin da ba ka mallaka ba a duniya, in dai ka yi haƙuri, ka yi juriya, domin komai sai an yi haƙuri, an yi juriya. Daɗi bai taɓa zuwa daga sama put ka ɗauka kawo ba. In ka daɗi zama ka da sama kawo, to tabbas ka kiyaye ƙarshen ka. In kai gwagwarmaya, ka san kanka da kanka, ka san yadda za ka yi gwagwarmaya, ka nemi rufin asirinka da ƙarfinka da lafiyarka, na tabbata Allah zai taimaka maka kan hakkinka. Wannan sana'a na fara ta kusan shekara 10, don tun 2006 na fara, 2006 na fara wannan sana'a har yanzu. Ta wani mai gida nan da ya buɗe ya kare ɗora ne can zama manajansa. To a bisa amana da gaskiya da take a tsakana da shi, ko a mafarki ban taba ganin wata alama ta rashin wannan yadda ba. In an samu wala basa, in ba samu ba wala basa, ya yadda cewa da abin da na yi akan gaskiya ne, saboda ban taɓa masa.
Magana Hajiya Tara ƙarya ba ne, ban taba nuna masa wani abu na kin yadda ko kuma shi ya nuna ba har yanzu. Kuma duk wani abin da ke so a cikin wannan, alhamdulillahi, na samu, na yi aure, na mallaki abubuwa da yawa wanda yake wasu ba ban san adadin su ba. Ina sana'a ta mu muna taimakawa mutane lunguna da sakuna, don duk daga nan akan ɗauki ruwa a kai musu inda ba su da ruwa. Akwai wannan tare da masallatai da kuma wajen masu gini da masu kankare, duk suna zuwa suna oda ruwa daga nan, kuma ana kai musu, ana shiga musu, domin saboda har yanzu ruwan bai wadaci wasu ɓangarurruka ba. Inda ba mu, to hakika da zan ce da gwamnati I'm sorry, da gwamnati ta sa hannu a ka ta ce wayo Allah saboda rashin ruwa. Amma alhamdulillahi, wannan sana'a tamu ta kawo kwanciya hankali da jin daɗin jama'a, domin kana loko, kana ƙofar gidanka, 'yan kura za su tura su je su kai maka, su ɗauka su shiga maka har cikin gida su juye maka, kuma ka sha ruwan ka je daɗi. Kuma bacin haka, wannan sana'a ta rage zaman banza, ta rage sace-sace, ta rage duk wasu barna, domin kowa garin Allah ya waye ya san inda zai dosa ya je ya sami ₦500, 1,000, 1,000 da wani abu, har 2,000, kai akwai masu samun 3,000, 4,000 daily, kullum a cikin wannan sana'a. Saboda haka alhamdulillah, abin sai dai kalubalenmu guda ɗaya, mutane suna kyararsu. Ɗan abu kaɗan in ya samu, za ka ga mai mota ko mai babur ko mai adaidaita sahu sai biyo ɗan kura a baya. Kuran nan ba inji ne da ita ba, shi kuma sai ya nemi cewa lallai sai ya gifta ko ya aka samu aka ɗan hitin, shi ne fa yake da laifin, amma sai ga an ɗora mai kura, an tsane su. Kuma da babu su, da ba masu kura nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, gwamnati da ta gane cewa shayi wana ruwa ne, billahi lazi. Saboda haka muna kira gwamnati lalle lalle a samar wa masu tura kura yancinsu, a daina kyaranmu, a daina yi mana overtaking, ko kuma ana shiga gabanmu da motoci ko da babura. In mun ya kamata a taimaka mana a system ɗinmu, domin yadda muke tallafa musu, muke kai musu gidaje gidaje. Wani ma za ka kai masa ruwan sai ya cinye maka kuɗi, sai ka tara masa kuɗin 5,000, 6,000. Wallahi akwai wanda an tara masa 13,000 a nan garin gai ne, amma ya cinye mai ruwa kuɗinsa. Kuma da ƙarshe ma sai masa je ka yi abin da ka ga dama. Wai billahi, kana mumuni musulmi, musulmi na wanka ɗauki ruwa ya kai maka, baka san wahalar da ya sha ba, baka san kalubalen da ya ba. Kana gida tare da iyalinka da komai, ka sha ruwan 13,000, ka ce masa je ka yi abin da ka ga dama, ba za ka biya ba. Wannan ƙasar tamu in ta tafi haka, duk ranar da aka kai mu bango, in muka ce za mu dakatar da sai da ruwa na kwana ɗaya, to gwamnati za ta gane muhimmancin mu, jama'a ga za su gane muhimmancin mu, kowa zai san cewa ashe taimako muke yi, ba barna muke ba. Abin da ake bamu bai kai tumunin wani abin da ake mama, domin me za ka alwala, ka wanka, ka sallah, ka ci abinci, ka dafa ma abinci, ka komai, kana zaune a gida. Nawa za ka ba su jarka da ba? ₦20, ₦20. Wanda yake pure water aka saya jarka ɗaya na pure water, sai ka sayi sama da ₦1,000. Ko kuma yan garo masu sai da ruwa, masu kuraye, wani ɗin nan nake muku gargaɗin nake muku, dan girman Allah, dina mutum yake tura ruwa ya kula, ibi ka'ida, ibi doka da oda. Ko wani ne ya zo ginda maka, ka buge shi ya riƙe ka, ka fa masa shaidu, kuma kar ka fashe tafi, ka tsaya gurin domin mu zo mu tabbatar. In dai kana da gaskiya, to za mu goya maka ba. In ba ka da gaskiya, mu za mu fara hukunta ka, saboda doka da oda gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Kowa ya bi doka da oda. Ka bi doka da oda, ka zauna lafiya. Ka yi wa kanka ganganci, kai kawai kan ganganci. Amma muddin ba ka yi ganganci ba, ka bi doka da oda yadda sana'a ka take tafiya kan hanya, ka bi yadda hannunka yake, to ba ka da matsala. Ka san kuma da aka shiga kwana, saboda wani kana shiga kwana wani ya fito sai haɗu. To ka sai da zaka shiga kwana ba ta hauka ba, a hankala ka lega ka gani, sai ka tura kurarka. A bi doka a zauna lafiya, dan Allah dan Annabi. Saboda haka Ina kira ga manajojin da suke da borehole ko ina na cikin ƙwaryar Kano da zagaye, mu taru mu haɗa ƙungiya mai ƙarfi wacce za ta ja mana darajar mu, ta ja mana darajar sana'a mu, ta ja mana darajar yaranmu ko kuma abokan mu su masu tura ruwan nan. Amma mun ne za mu tafi a babbauɗe, to wallahi kowa bin mu zai kareriya. Saboda haka ina kira ga duk inda manaja yake na borehole a cikin Kano, a ko'ina yake, don girman Allah a taro a zo. Ni na nan Yahaya Gusau Road. A taro a zo a haɗa kai a kafa ƙungiyar nan domin mu sami yancin mu. Ko gwamnati za mu tunkara ko za mu tunkara muka tafi a ƙungiyance, dole a saurare mu. Kuma ko da yajin aiki za mu yi, idan muka haɗa kanmu rana ɗaya mu ce yau ba za mu sai da ruwa ba, kowa ya haƙura. Na tabbatar duk wani manaja da wani mai tura ruwa, kwana ɗaya zuwa sati guda, wallahi yana da abin zai ci. Lokacin sai mu ga menene talakawa da al'ummar jihar Kano za su yi, wani irin wadi za a shiga, mai kuma wani irin action gwamnati za ta ɗauka. Amma so far, so far ba za mu zama united ba, in dai har ba za mu dunkule ba, mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya, to suna makare. Domin akwai wani littafi na Things Fall Apart, it says the center cannot fall, we have separated. So I don't want us to be separated. Let us be united. Mu dunkule mu zama united into one form. To wallahi tallahi kowane ne za mu tunkare shi, za mu karɓi yancin mu da yancin kwastoman mu masu tura ruwan mu. Domin gaskiya abin da ya fi damuna yancin masu tura ruwa da ake kyarar su, ake ci musu mutunci, ake wulaƙanta su. Ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Allah albarkaci jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Alhamdulillah, ni ne Habibu Usman Musa Kura, wanda aka fi sani da Ofisa na Yahaya Gusau Road. Wassalamu alaikum.
To, kun dai ji, tun da yake shi kuma bai isa ga al'ummar da ake karkasa wannan ruwa ba, sai muka ga dacewar cewar mu samu wanda yake cikin layi yake saidawa, mu ji kuma wani irin ƙalubale yake ɗauke da shi da kuma irin abubuwan da yake samu dangane da wannan sana'a tasa. Kamar yadda mutane suke gani yau sana'a ce ta wahala. Saboda haka sai ku biyo mu don jin abin da wannan malami yake ɗauke da shi.
To, assalamu alaikum jama'a, ni ne Adamu Magaji da Kanshi, dan karamar hukumar Madawa a ƙasar Nijar. Allah ya kawo mu Najeriya da wannan aiki na ruwa. Kura abin da muke biyan ta a duk wuni, muna ɗaukar ta hayarta a ₦150. Muna zuwa muna ba masu inji ₦50, muna cika kura, muna shiga lungu da sako Mu kuma mu sayar naira 20 20. Mai jarka 16 shine muna kan haɗa naira 320. Waɗansu ma sukan ba mu naira 300 ne mu juye musu duka. Mu kuma dawo mu ba da naira 50 mai lodi mu koma lungu da sako. Alhamdulillah, tunda duk lokacin da muka zo muka ɗauki kura muka gungura muka shiga garin nan, alhamdulillah za mu ci mu sha mu ɗan yi buƙatar iyalinmu, mu kuma zo har ma mu samu wani abu bayan mun yi balas. A rana ɗayan sa'a ta samu mukan yi sahu huɗu biyar. Idan gari ya jike kuma mukan yi sahu biyu uku. Idan mun ci abinci mun fidda balas, mukan haƙura mu koma ga Allah, mu koma inuwa mu zauna. Matsala ne ita ce wacce nake fuskanta, masu wannan a daidaita sau kuke ce mata wannan gwangwana da suke abun nan, shine wani lokacin suna zuwa su ne mana fakin a hanya, sai kana iya ƙoƙarin ka sai ga mai tasi ko mai wannan a daidaita sahu ya zo ya maka, kuma da kai magana ya kawo maka zagi ya afka. Kuma muddin idan babu a harkar nan a nan cikin garin Kano, waɗansu abubuwan da dama waɗansu mutane suke lungu da saƙo, wahalar da za su shiga da matsalar da za su samu su fuskanta ta fi ƙarfin misali. Ya kamata a san darajarmu da matsayinmu da mutuncinmu a garin nan na Kano, amma waɗansu bai san matsayinmu ba. Mu dai mun dogara da Allah, muna tunda muna samun biyan buƙata a gurin Allah. Yauwa, kan wannan sana'a tamu da muke yi, musamman su waɗanda suke suna gida a zaune, sai dai mu je mu yi musu sallama a gidaje, su buɗe guri mu zuba musu ruwa. Ya kamata su riƙa kyautata mana, suna tausaya mana akan wannan aiki namu, su san muhimmancinmu da matsayinmu akan wannan aiki namu. Su ya kamata su tausaya mana. Idan mun yi aiki, mun yi aikin nan ya kai matsayin da za a biya mu. Idan an tashi biyan nan namu, a daina sa ƙyahi a ciki ko kuma ganin cewa kamar za a ɗauka a banza a ba mu. Ba a banza ba ne ban wannan sana'a tana da muhimmanci. Kamar yadda ka san za ka fita kasuwa ka buɗe shago, haka muka ɗauki wannan sana'a personal a tare da mu, mu ma guda ce a tare da mu. Saboda haka idan mun zuba ruwan nan, a riƙa kawo haƙƙin mu ana ba mu ba tare da ƙyashi ba. Wanda kake zubawa yau da kullum kun yi alƙawari da shi, idan alƙawarin nan ya cika, a riƙa daurewa ana ba mu haƙƙin mu. Wannan sana'a ta mu, abin da muke buƙata, tunda muna fuskantar matsala ga direbobin tasi zuwa a daidaita sahu, abin da muke buƙata gwamnati ta taimaka mana. Yan uwana masu ruwa, a junanmu ya kamata mu ma mu san mutuncin kanmu, mu san ciwon junanmu, mu riƙa kyautatawa a junanmu. In ka ga mai ruwa da wanda yake ɗauke da kaya, ka ga wani sai ka taho da ruwan nan akan hanya, ba komai a cikin kurarsa, amma sai ka ci burki. Burkin nan na kura ƙarfi ne. Ya kamata mu riƙa kyautatawa a junanmu, muna tausaya junanmu, saboda duk mai yin wannan aiki ya riga ya san cewa kura ba giya ba totir, komai za ka control ɗinta, ƙarfi za ka sa. Ko a gefe ko a tsakiya ɗin wannan doron, a buɗa mana, a yi mana hanya wacce za mu riƙa bi muna wucewa, ya zama daga mu sai mu. Idan daga mu sai mu ne, za mu wa kanmu adalci da kanmu a junanmu. Idan ka taho na taho, to mara kaya dole zai saurara mai kaya ya wuce.
Kun ji dai ƙalubale ga gwamnatocinmu, ƙalubale ga mutanenmu masu kuɗi da sauran abubuwa. Kun ji dai abubuwan da waɗannan mutane suka farfaɗa. Har wani ma ya farfaɗi maganganu wanda yake ya kamata shugabanninmu abin ya musu ciwo don su ƙara zabura don tabbatar da samar da ruwan sha sosai da sosai. Don kuma ba zai samu ba kamar yadda shi wannan malami na biyu ke faɗa, to a samar musu da hanyoyin da za su dinga tura kurayensu don su dinga kaiwa ga masu buƙatar ruwa. Saboda haka a nan za mu naɗe tabarmar shiri a shirin, sai kuma wani lokacin mun sake haɗuwa da ku. Ni ne naku Mahmud Muktar Daneji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai wani lokaci.